A wancan satin mun kawo asali da dama yanda sahabbai suke sana'a, yanda tabi'ai suke sana'a, yanda ma suke tara ma abincin da za su da iyalinsu na shekara guda, yanda ma suke tattalin kuɗi. An ban wannan ko muka kawo su asarai masu natsarwa, masu nishaɗantarwa akan sana'a ɗin. Sannan muka ce Sayyidina Umar na cewa kasbun fihi ba'd daniya, sana'a wacce take akwai sashin kaskanci a cikinta, khairun, tafi alkhairi min alhajat ila nas, ka dinga kai bukatunka wajen mutane. Akwai kaskanci a cikin sana'a ɗin, gara ka yi ta daga kullun kana roƙon mutane, kana kai bukatunka wajen su. An banci wannan, muka ce wannan shine ɗabi'an magabatanmu. In an ba su za su amsa, amma ba su ɗora nauyinsu zuwa ga an ɗalibansu, ba su ɗora nauyinsu zuwa ga an ɗalibai ko wasu mutane, ba su haka su. In an ba su za su amsa, amma ba su ɗora nauyinsu da buƙatunsu na yau da kullum ba zuwa ga an ɗalibansu. Ba haka magabata suke ba. Duk mun kawo asarai ko yadda suke kayan su misali kenan ake. An muka kawo bayanin wanda daga cikin magabaci cewa idan aka zauna ana karatu, abinci ya kusan ƙarewa, sai ya ba da hutu, ya je nemo abinci, ya can garin Baghdad ya samo abincin wata 6 ko shekara 2 ya aji a cikin da karatu da ɗalibai da kake a cikinsu. Wani ma daga cikin an ɗauka an bashi baya amsa. An banci wannan ko? Sannan an mi kawo asalin wanda daga cikin magabata an gan shi da kuɗi a hannun shi, kai ma kana ƙiyar wannan kuɗin? Ya ce eh, wallahi da ba don wannan kuɗin ba da sarakuna sun mai da mu hankishin share fuskar su. Shi ma gan shi ya shigo yana sana'a yana kasuwan daga cikin magabata ɗin, mun karanta ko satin da ya gabata. Kai ma kana sana'a? Ce eh. Kana kusantar duniya? Ce eh. Riƙe wannan kuɗin yana kusantar da ni zuwa ga duniya, amma kuma duk da haka kuma ya tsare daga duniya ɗin har ila yau. Riƙewan neman kuɗin da nake yi yana kusantar da ni zuwa ga duniya, amma kuma ya tsare daga duniya har ila yau. Kai ma kana shiga kasan da ake sai da saidawa, kusantar zuwa ga duniya kenan, amma kuma ya tsare shi, bai roƙon kowa, kuma yana wadatuwa daga abin da yake samu akan wannan. Kuma ka nema da izza, nema suna nema kuma biya nasu ainihin karatu, suna nema biya nasu ainihin sana'a. Mun ma karanta wanda daga cikin magabata yadda ke roƙon Allah, ya Allah ya bashi an dukiya mai yawa, yana cewa ya Allah dukiya yar kaɗan ba ta isa na, sai mai yawa da ƙarfi. Duk muka karanta wannan, da haka nan malam ya kawo wannan gaban ne don ya nuna mana mu Ahlus sunna wal jama'a muna riko da sana'a, sannan muna nisantar cin haramun a cikin sana'a ɗin. Sannan kuma magabatanmu ba sa ɗora nauyinsu akan ɗalibansu, sai dai an ɗauka an ba da suna amsa. Muka kawo asar Sayyidina Umar da manzon Allah ba shi ainihin kyauta, sai ce ya Rasulullah ati man huwa afqar minni, ka ba wanda fi ni talauci. Sai ce ya Umar, iza ma ja aka fi min hazal mal, duk abin da ya muka na wannan dukiya din, min gairu su'alin wala ishrafin, ba roƙa ka yi ba, ba kuma ka yi rarage ba dan a baka ba ne. Kuma ga jimalai na cewa wallahi jiya an mun haihuwa. A cikin ɗalibai misali ke an mun haihuwa jiya, raguna kuma sun yi tsada. Me yake nufi? Ishraf kenan. Ba roƙai ba ma ishrafi ne wannan. To in ba haka ba aka ce ishraf shi ma wannan kuskure ne. Duk dukin zo muka ya Sayyidina Umar, ba roƙa kai ba, ba kuma ka irin wani rara gefen ba ne. Sai ce fa hus, ka amsa, fa tamawilu, sannan ka juya shi. Wata sadaka muka yi sadaka da shi, ka ɗauka ka juya ka amfani shi, ka ci ko ka ba wani kyauta, amma a ba ka yi amsa wannan kuskure. Sai na ke cewa daga nan duk dukiya da ta zo min ina amsa, amma ba roƙon kowa, ban bijirwa da wani buƙatu na ma, sai dai in shi ya ji ya gani ya ɗauka ba da za a amsa duka. Har sai na ya rasu, in an ba shi kyauta yana amsa, ƙanƙanwa ce kuma yawa. An fahimci wannan ko? Haka suke su magabata. Da haka sai malai kawo shi a nan a cikin babi na aƙida, kuma a cikin babi na aƙida ya kawo wannan akwai buƙatar kai sana'a. An maka kawo misalin cewa a irin karatunmu a wannan ƙasa ba zai hana ka sana'a ka ba. Karatun da ake kore da asbahi kafin wajen sana'a, ko ma'aikaci ne ko ɗan kasuwa ne kai, ba zai hana karatun ka ba, ba zai hana sana'a ka ba. Sannan kuma bayan magariba kamar yanzu an tashi a kasuwa, muka ce ma ko da sana'a ka da daddare ne kana sai da nama, Ko shayi, ai ban shayi ake samu kasuwa ɗin, za ka iya zuwa ka ji karatun ka, sannan ka je shayin ka wajen sai da naman ka, duk za ka iya wannan. To makon da ya gabata muka yi wannan bayanin a satin da ya wuce ko